بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
ومحمد اللهم
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Yabo ga baki ɗayan shi ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya nuna mana wannan ranar da wannan lokacin a kuma wannan bigiran wanda muka haɗu bayan azumin watan Ramadan na wannan shekarar ta 1443, 2022 Mayu a miladiya. Mun zo ne saboda mu sabunta ko mu ci gaba da al'ada wadda muka saba da ita, wadda a cikin wannan al'adar 'yan uwanmu na Zaria sukan zo su ziyarce mu bayan azumin Ramadan, kuma mun yi shekaru masu yawa muna yin hakan. Kila wannan ya asali ne daga lokacin da muka fara yin karatu a Zaria bayan dawowa ta daga jamhuriya, nake jin 99 miladiya. Kamar da muna yin karatu a Kaduna, sai muka koma da shi Zaria, sai kuma muka dawo Kaduna. To ina jin kila tun lokacin da muka je Zaria din sai ya zama wannan al'adar. Ban san wane ya riga wani ba tsakanin yin karatunmu a Zaria da kuma ita wannan al'adar. Amma su 'yan Zariyan kila su za su tuna wanne ya riga wani. An gane abin da nake cewa. Amma lalle mun daɗe muna yi, wani lokaci a Polygate, wani lokaci a wurare daban-daban daban. Mun daɗe sosai har aka zo 2019, bayan mun yi Ramadan na wannan shekarar, ƙarshen ita shekarar miladiya ɗin Disamba, sai al'amarin COVID-19 ya zo, wanda ba a sanya macutar suna ba sai a farkon Janairu na 2020. Amma tun a 2019 ƙarshen ta ta faro kamar yadda aka sani. Saboda haka sai aka sanya mata sunan da yake da alaƙa da shekarar 2019 ɗin, duk da yake a 2020 aka sanya mata suna, saboda ba a san wace cuta ba ce. An santa haka umuman akan cewa severe acute respiratory syndrome ne, kamar yake ce mace SARS. An san dama akwai SARS, amma an yi SARS 1, to wannan SARS 2 da ta zo sai ita ba a fahimci fasalinta ba. Saboda haka ba a iya sanya mata suna ba, ana ce mata novel, wato sabuwa. To sai 2020 sannan sai aka sanya mata suna, amma sai ya zama sunan ya dace, ya alakantu da 2019 saboda taskace tarihi. To tun daga lokacin sai ya zama ba mu yin irin wannan tafsir na Ramadan. Sannan ina tsammanin ba a zo ba, ita su 'yan Zariya din ba su zo ba. A hankali a hankali baraka ma an zo ko kuma sai 'yan wasu wurare su ma suka ce suna so su zo. To sai muka ce a zo din, amma adadi kaɗan, sannan kuma da ƙa'idojin da kiyaye ƙa'idojin COVID. To wannan shekarar shine sai muka sake sassautawa kamar yadda kuke gani. Mun daɗe ba mu ba da dama aka yi zama irin wannan ba. To kuma wannan ɗin ya faranta rai sosan gaske, saboda fuskoki sun daɗe ba su ga juna ba, sun yi wa'annan shekarun ba su ga juna ba.
Ni ma lokacin da na shigo na ga mutanen, na yi mamaki, sannan kuma na yi farin ciki. Kuma ina fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya dawamar da dangantaka akan asasin 'yan uwantaka ta addini. Na ji wanda ya gabatar ya ce duk da yake wannan shekarar ba a yi tafsir ba. Akwai wani ma wanda shi ma ya ce man hakan kafin shi, cewa wannan shekarar ma ba mu yi, ba yi tafsir ba. Sai na ce mashi ni ba ranar da ban yin tafsir. Na faɗi gaskiya? Ni ban ga ranar da ta fito ta faɗi ban yi tafsir ba, subhanallah. La fakhra. Ban dai san wannan ranar ba wadda ban yi tafsir ba. Amma idan kana nufin a tafsir al-mustalah as-sanawi ar-ramadani, to wannan da gaske wannan shekara ba mu yi ba. Shi wanne kake nufi? An lura ai. Wannan ba mu yi ba. Amma kuma wannan shekarar wannan rashin yin bai da alaƙa ta kud da kud da kuma kai tsaye da COVID. COVID ta yi sauƙi sosan gasken gaske. Kuma da mun so mu yi wannan ɗin, tafsir ɗin irin wannan, to da za mu yi shi. To amma akwai hidindimu waɗanda suke ba za su ba da dama ya zama sun haɗu da tafsir irin wannan ɗin ba na kullum mu dinga yi a cikin Ramadan. Wannan ɗin ya fi ƙarfi a wurin hanawan fiye da COVID. An ji abin da nake cewa? Ya fi ƙarfi fiye da COVID. Amma in ba haka ba, an yi wasu abubuwa, duk da yake ba mu cika shelanta ababen da muke yi ba, sai dai mutane su ga tasirin abin da muke yi ɗin yawanci. Misali, mun yi tarurruka na dararen Ƙadar a nan wurin. Akwai wani wanda aka bani labari da ya zo ya ga, ya zo ya halarci wa'annan dararen ko sashensu. To shine sai aka ce ya ce, "Kai, lalle malam yanzu ya zartar da babu COVID, COVID ta ƙare." Wai saboda irin mutanen da ya ga sun zo, da shi ma ya halarta, kuma ya ga ba a ce mutane su sa marafan fuskoki ba. Shi wannan wai shine dalilin shi akan ba COVID. Saboda haka yanzu zai je ya ci gaba da yin tasarrufi akan ba COVID. To kuma don haka na kawo, don ce mashi wannan ba dalili ba ne akan ba COVID, amma ta yi sauƙi. Gwamnati ce take relaxing, take sassauta restrictions, wato iyakoki da haramce-haramce da ta dinga yi a cikin al'umma dangane da COVID ɗin. To yanzu a cikin wannan sassaucin da take yi, sai ya zama a cikin shawarwarinta cewa yanzu murfin fuska ba dole ba ne, amma mutum ya amfani da hankalin shi. Kuma a wurare da yawa a duniya akwai wannan haka ɗin. Wannan ɗin da kuma hankalinmu ɗin, ba wai kawai abin da gwamnati ta ce ba. Tun asasi dama mu ba mun ta tafiya akan asasin abin da gwamnati ke cewa ba ne, duk da yake muna sauraron abin da gwamnatin take faɗi, muna jin ta. Amma tare da nata da mu ma muna yin namu, muna ɗaukar namu matakan. To tun da ita kanta gwamnatin ta faɗi wannan, to kaga lalle dalili dai sosai akan cewa akwai sauƙi ɗin, an lura. Amma in ba haka ba, COVID ba ta tafi ba ne ga baki ɗayanta, saboda akwai ta a China, akwai ta a Korea. Kun gane me na ce? Sannan akwai ta a wasu ƙasashe. Yanzu a China da a Korea ma ta taso gadan-gadan, Korea ta Arewa. To kuma ba wani wanda ya kuɓuta sai kowa ya kuɓuta. Nobody is safe.
Ko no one is safe until everyone ko everybody is safe. Wannan shine bottom line. Ita ce ka'ida asasiya. Kun lura? To kuma abin da ya sa muka dinga waɗannan ɗaukar matakan, saboda wani mutum dukkan irshadojin da za ka yi mashi ya ji, to ba fa dole ne kuma ya bi irshadojin ba. To kuma akan asasin ka'idar la darara wa la dirara, ba cuta ba cutarwa, sai muka ga dan muna so mu amfanar, wannan bai hukunta akan mu cutu ba. Kun gane ni? Ba ku gane ni ba kila. Dan muna so mu amfanar, wannan bai hukunta akan mu mu cutu ba, ba mu cutar ba fa, mu cutu. Hausa nake yi ko? Dan muna so mu amfanar, ba mu amfana ba. Dan muna so mu amfanar, wannan bai hukunta akan mu cutar ba ko mu cutu? Mu cutu. Wato tunda baka sani ba mutane ko suna bin ka'ida ko ba su bin ka'ida, kai sai ka zo ka zauna gaban su? Ta ina ake gane mutum ya yi allura ta farko, ya yi ta biyu, ya yi ta booster? Ta ina? Akwai hanya? Babu. To kuma daga baya ma idan ka zo kai bincin, sai ka ga mutum kamar 95% ba su yi ba, duk da sun saurare ka ɗin. To tun da 95% ba su yi ba, sai ka zo ka zauna a cikinsu saboda sunanka mai shahadar kuda, ko saboda sunanka mai tsananin son ka amfanar? Kun gane abin da nake nufi? To idan ka mutu ɗin, suka taru ga baki ɗayansu, za su iya dawo maka da ranka? Ko ran kuda suna iya dawowa da shi? Za su iya dawo maka da ran kuda? Ko da sun yi gangami, za su dawo da shi? ضعف الطالب بالأولوية القطعية وضعف المطلوب أولا. Mai neman ya yi rauni qat'an ko? Shi ne mai neman. Waye adaf? A talib ko al-matlub? Kuna ji tafsir muke yanzu? Wannan tafsir ne? Muna istilhamin aya, ba mu kawo aya ba, muna istilhamin ta. Tafsir muke yanzu koko? Yau na yi tafsir? Kace ba mu yi tafsir ba wannan shekarar? To shi kenan, na ajiye tafsirin da ufat talib wal matlubu da shi ba mu yi tafsir ba wannan shekarar. Ko ba lura ba? To kun.